Nijar, 'yan ƙasar mazauna ƙasar Algeria ne ke ci gaba da kokawa dangane da matsalar kame da ƙwace musu dukiya da suke zargin jami'an tsaro da ma mutanen garin ƙasar Algeria ke yi musu, a daidai lokacin da mahukuntan Algeria ke aiwatar da mataki korar da su daga ƙasar. 'Yan Nijar mazauna Algeria sun kuma koka ne kan yadda suka ce shirin soma kwashe su a maido su gida da gwamnatin Nijar ta soma ya tsaya cik. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da ƙarin bayani.
Kusan watanni 2 kenan dai da jami'an tsaro a birnin Tamanrasset na ƙasar Algeria suka kaddamar da aikin korar 'yan asalin ƙasashen Afirka bakar fata da ke zaune a birnin. Tun daga wancan lokaci dai jami'an tsaro ke kai samame a gidaje da wuraren aikin bakin, suna cin zarafinsu tare da kwashe musu dukiyoyi, kamar da yadda wasu daga cikin 'yan Nijar mazauna birnin na Tamanrasset da lamarin yartsa da su suka bayyana mana.
Sun zo sun kwashe dukiya, sun kwashe kuɗaɗen mutane na adashi. Sana'a ma muke, ba zaman banza ba muke, kuma ba bara ba muke. Amma sun kwakwashe kuɗaɗe, sun ƙwace, sun caje mu, sun lalube mu.
Wallahi ko dan kunne suka gani mai haske ne sai su ce zinariya ce, sai sun amshe zobe ba su bari ba. Sha suka yi yanda muka zo haka haka za mu komawa. Kuma kaya in ka loda, samari in suka loda kaya da mota suka taida su fita ko su tarbe su ma amshe mutanen su kai su gidan rufule, kayan kuma su tayi da su.
Haka suke, sai ka taho da kayan kama cikin mota a ce za ku Nijar, za ku Nijar, kuma a kame mutane a ce mai mota ya tahe shi. In na Allah ne kuma ya tai muku da kaya kai su Arlit, kuma in ba na Allah ba ne ba kuma ya kawo ya sha da kaya. Mu dai ubangijin Allah ya kamu ɗauki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai wanga al'amari sai dai haƙuri. Alger ta rige sun lalace, a sa mana hannu dan abin da ya saura mu da kwashe kayan.
Dubunnan 'yan Nijar maza da mata ne dai suka tsinci kansu a cikin wannan hali. Wannan ta sanya hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar yau da 'yan makonni suka sanar da ɗaukar mataki na yin rijistar 'yan Nijar mazauna birnin na Tamanrasset domin kwaso su zuwa gida. To sai dai har kawo yanzu aikin rijistar 'yan Nijar ɗin ya tsaya cik, a yanda da dama daga cikinsu suke ci gaba da ganin arkane kamar yadda suka shaida mana.
Mun hito kwamma da kwalkwata mu a zo a rubuta mu a kai mu gida, yanzu an hwasa. Aka ce ikuna su da kansa aka ce sun kama yan kwansila cin hanci, aka ce sun hana a yi rubutu. Ai ɗauka alhaki ce saboda wulakanci ba a hwasa shi ba. Mu da yara gare mu manya yan mata da yara da ƙanana suna bata ɗiyan mutane har 'yan shekara 7 sai da suka bata bayan sallar ga.
Mu yanzu nan Tamanrasset wallahi al'amarin da sai dai Allah. Diba gani yanzu an fara rubutun mutanen kuma an bari, kuma yanzu mu cikin restaurant muke aiki duk an kame yaran gaba ɗaya. Mu yanzu ɗaukin muke so dai a yi ƙoƙari magabatan mu su ƙara shurarar kukan mu a zo a kawo mu ɗauki abin da ke da saura mu ida tattare ɗan kayan mu ko mu tsamu mu fita da su. Tunda ko zobe ba su baranka da shi. Duk abin da suka samu sai sun amshe ga hannunka. Ko namiji suntar ake mai komi sai Allah libe.
Ya zaka dai tuni 'yan fafutukar kare haƙƙin jama'a irin su Ahmed Wagayya suka soma nuna damuwarsu kan halin da 'yan Nijar ke ciki a ƙasar ta Algeria, tare da yin kira ga magabata kan su gaggauta ɗaukar matakin kawo ƙarshen wahalhalun da 'yan Nijar suke fuskanta a wannan ƙasa.
Gwamnatin namu na CNSP suna ƙoƙari, wallahi Allah ya sa musu albarka. Muna so su kama wannan zancen da muhimmanci, paske talakawa wannan ba su da komai ba wannan abin da ke hannunsu ba. In an ce hana su su da shi, lalle ba za ta yi kyau ba. Tun da nan za su kara muku wasu talakawa nan Nijar dai ba su zo da kayan su ba. Amma sun samu sun zo da abubuwan su za su dan kama ma kasa, tun da ma'aikata za su ɗauka tun da suna da kaya.
Na dai tuntuɓi mataimakin babban magatakarar ma'aikatar harkokin wajen Nijar kan wannan matsala ta 'yan Nijar a Algeria, inda ya ce da ni suna cikin ɗaukar mataki kan lamarin, kuma zai yi magana tun a yau da ƙaramin jakadan Nijar a Tamanrasset domin sanin abubuwan da suke kawo cikas wajen aikin kwaso 'yan Nijar ɗin zuwa gida domin magance su a cikin sauƙi ta yadda za a soma jigilar 'yan Nijar ɗin zuwa gida nan ba da jimawa ba. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A yau Litinin ne 'yan ƙasar Togo za su kada ƙuri'a domin gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki, wanda a kansa za a zaɓi shugaban ƙasa da kuma zaɓen ƙananan hukumomi mai cike da tashe-tashen hankula tun bayan da aka amince da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda 'yan adawa ke kallon hakan a matsayin wata hanya ta tsawaita wa'adin mulkin shugaba Faure Gnassingbé. Abdurrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
A bisa sauye-sauyen da 'yan majalisar suka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar na Togo.